Alaikum. Yau ina kwana. Yauwa, wannan ga gidan, nan shago ne a waje, nan kuma ƙofar shiga kenan. Yauwa. Nan shine tsakiyar gidan. Akwai banɗaki a waje, gashi nan, wanda baƙi za su iya amfani da shi. Sai kuma akwai ɗakin baƙi a waje, gashi nan. Wannan shine ɗakin baƙi. Yauwa. Sai kuma yanzu za mu shiga falo. Wannan shine falon. Yauwa. Nan falon ne kenan. Yauwa. In ka shigo daga hannun hagu akwai kicin. Shine wannan. Ga kicin ɗin nan. Wannan shine kicin ɗin. Yauwa. Wannan fuskar falon kenan. Sai kuma nan a gefen shi akwai ventilation. Yauwa. An sa window. Sai ɗaki na ɗaya a cikin falon. Gashi nan. Wannan ɗaki ne. Nan kuma akwai toilet ɗinsa, shi ɗakin kenan. Yana da toilet. Sai ventilation kuma, cross ventilation. Shine wannan. Yauwa. Idan muka fita daga wannan ɗakin, akwai ɗayan ɗakin kuma shi ma gashi nan. Shi ma da toilet ɗinsa a ciki. Shine wannan. Shine wannan. Shi ma da banɗakinsa a ciki. Shine kamar master bedroom. Ba ma kama ba, shine master bedroom ɗin. Yauwa. Wannan kenan. Yanzu mun fito daga gidan. Zan nuna maka titin kuma. Titin da gidan yake. Wannan shagon a jikin gidan yake. Yauwa. Wannan kuma shine layin. Daga shi kuma sai ka shiga babban titi. Amma yanzu zan fita bakin titin sai ka gani. Sai muyi abun nan. Bari in nuna musu titin. So wannan. Shine titin wannan.
Da mama ina zuwa wannan mama.
Kaga titin kenan.
Na rantse da
A bayan shagunan nan yake. A bayan shagunan POS ɗin nan. A nan yake. Kaga titin nan.